Zilat! Buɗe mun na shigo. She ma ban ɗaki ne, bura uba. Zilat! Zilat! Mutum mai dawo na ta magana. Kwan a buɗe ƙofa babu sanda zuwa balle ma oyo. Zilat! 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 Ne ba an kawo ta. Mutane kowa na gudu, kai na sama ƙasa. Zilat! A sha ruwa, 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 a sha ruwan giya, ba ruwa ba. Wanda ya tangaɗe ba ruwa na. Idan so cuta ne, haƙuri magani, kwaɗayi mabuɗin wahala. Kyalle! Ruwa, ruwa, giya, ruwa, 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 wanda ya yi tangaɗe ba ruwansa, ban fitowa.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Giya!
Mutum ne banza, mutum ne wofi. Da ga ki hakin fara fita ba tare da kin ga yawon ba. Mutum ne banza, mutum ne to kashe ki zan ma kowa ya huta. Gwada in kashe ki. Kowa ma ya huta. Sha sha sha. So kuwa wacce ba ta san ma darajar mijinta da darajar aurenta ba. Kashe ki zan na gaya miki guwa zan kashe ki. Guwa zan kashe. Fito, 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 fito. Ki fito, ki fito na ce ki fito. Wani duk abin da za a yi yau sai dai a gidan nan. Fito na ce. Ba ki fito ba. Ba. Ke, kai ki fita. Kai kina fita kai sai ki. Ke, kai ki fita daga gidan nan. Ke, na rantse kika fito ko sai na kashe ki a gidan nan. Ke, ɗaya, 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 ɗaya. Na za ki ji?
Ba ko ina, babu inda zan tafi.
To na mun asiri za ki?
A'a.
Wani abu ne miki?
A'a.
To ina za ki ji?
Babu inda zan tafi.
Ba kya so na ne?
Ina son ka.
To ku mene miki?
Baka mun komai ba.
Ɗauki ni mu koma ɗaki. Ɗauki ni mu je.
Yawwa.
Haba Mai gida, magana fa nake.
To magana ki fito a cikin ɗaki yake magana?
Haba mai gida, ya kamata ka saurare ni, magana nake maka.
Da Allah dakata. Duk wanda kike gani yanzu ba shi da lafiya. Ko ruwa aka samu shigewa zai. Ni kaina lafiyar nake da shi. Ba za ki yi haƙuri da jarabtar da Allah ya miki ba?
Mai gida, ka san fa ban da lafiya, jiya kwana na ban yi bacci ba ina nishi, ka sani.
Ke kika sa kanki. Da kin rintsa ido me zai hana ki bacci? Sai ki buɗe idanu karala kina kallon mutane. Ko mutum ko me mutum yake idon ki akan shi.
Ɗawainiya ta fa gaba ɗaya akan ka take, ko ka manta?
To me kike so a miki?
Mai gida, ni ka taimaka min, asibiti zan je, don Allah ka ban kuɗi in je asibiti ma ba za ka iya ba.
Oh, ke yanzu dan jarin da muke dan jalauta su kike in kwashe su gaba ɗaya in miki magani. In dawo mu zauna ɗa kwance uwa kwance ko?
Haba mai gida, jinya fa ya kori komai fa.
Ke da Allah mutum bai da lafiya ya samu ruwa ya samu guri ya zauna. Allah zai kawo mai sauƙi a duk inda yake. Ba sai kin je kin wahalar da kanki ba. Asibiti yanzu duk inda aka je sai da kuɗi.
Haba mai gida, don Allah ka tausaya min, don Allah ka bani kuɗi, ni da ina da kuɗi ma ba zan maka magana ba sai dai in tafi.
To na fahimci ki, yanzu zan fita. In na je Allah ya taimake aka ci kasuwa aka samu kuɗi. Ko vitamin C ɗin nan ne sai in kawo miki.
Mai gida, vitamin C maganin cin abinci ne, don Allah don Allah.
To sai ki ta zama haka kin ga tafiya ta.
Haba mai gida, don Allah don Allah. Kai. Haba mai gida, yanzu ya zan yi da rayuwata don Allah don Annabi? Kwata-kwata bai damu da ni ba gabaki ɗaya, kwata-kwata. Kwana ne ban yi bacci jiya ba gabaki ɗaya. Amma kwata-kwata ya tafi ya shi ya ƙara shi ya rabu da ni, wani irin rayuwa ne wannan? Yanzu ya zan yi da rayuwata?
Masha Allah. Kin san da ke burge ni? Kin san me yasa nake ƙara jinki a cikin zuciyata?
A'a.
Ibada. A koda yaushe ibada da kike tana ɗaya daga cikin abin da yasa nake son ki a cikin zuciyata.
Haka ne.
Gaskiya ibada a musulunci ma wani abu ce.
Haka ne.
Daga lokacin da kike yin alwala, duk inda kika wanke a jikinki sai in ga ya fi ɗazu kyau. Ki ɗauka da kan hannunki zuwa ƙafafunki zuwa fuskarki. Ki ɗauka da kan hannunki zuwa ƙafafunki zuwa fuskarki. In kin wanke hannunki sai in ga ya fi ɗazu kyau. In kin wanke ƙafarki sai in ga ta fi ɗazu kyau. Musamman ki taho fuskarki. Shi sa a kowane lokaci in na ganki sai in ji annashuwa a cikin zuciyata. Ko da fita ne sai in dinga tuna ki. In dinga ganin fuskarki a cikin fuskata. In dinga jin fuskar zuciyarki a cikin zuciyata. Da na sami ki tun farko a matsayin mata, da ban auri ma ballagazar ƙawarcan taki ba. A koda yaushe ki riƙe ibada. Da asuba da azahar da la'asar da mangariba ki taho har isha. Gaskiya ina alfahari da ke a matsayin mata. Gaskiya yau akwai tukuicin da zan baki, yau tukuicin ki na daban ne. Ki jira kawai in fita in je in dawo.
To, bari in je in yi sallah saboda ka alwallata ta abin nan, zan je in yi sallah. Sannan kullum addu'ar da nake ina roƙon Ubangiji Allah ya shirya min mijina, ya ganar da kai, raba ka da wannan shaye-shaye da kake yi, kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya.
Amin. Amin.
Allah ya shirya min kai daraja ihdinas siratal mustaqima. Allah ya shirya min kai, shirya ka hanya madaidaiciya.
Amin. Amin. Amin.
Sannan kuma Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. Amin. Amin.
Na gode ƙwarai.
Wannan addu'a da kika yi mu yau tukuicin ki daban ne. Ba zan gaya miki tukuicin ba.
To yayi, bari in
Ai na fita na dawo.
Allah ya tsare.
Amin. Na sarki. Da na samu wannan tun farko, ai ba ni ba wani aure aure. Amma ta ce in kama sallah. Bari zan yi tunani ne. Kin ga in kin gama sallar ina cikin ɗaki, in kin gama sallar ki zo zan yi magana da ke. Ko kuma bari ina zuwa, bari in ɗauki wannan.
Komai ba jejjera su ba za a zo a gyara.
Mai gida, san da zuwa.
Dakata, ke me amfanin ki? Kalle yadda kika bar gida kaca kaca. Yanzu in shigowar dare ne ya sai gurbi.
Haba mai gida, ni ko ba ɗaya ma ba na nan, na je asibiti ne.
Asibiti. Ye. Wato ban da doka, ba ni da izinin kafa doka a nan. Na ce kar wanda ya fita. Sai kika ɗau jiki kika fita asibiti.
Mai gida, bayan tafiyan ka ne fa gaba ɗaya jikina ya rikice, shine na fasa asusun Sammani. Shi ne Mai a Sammani dai, almajirin gidan nan.
Waye Sammani? A saurayin ki ne. Ƙarya kike yi. Asusu.
An samu ka ba shi kuɗin.
To da asusu a gidan da kika banda nake ta garbati a cikin guwa.
Mai gida.
Saboda biyan buƙatar kanki. Kin je kin karɓi kuɗin samari kin sa a asusu. Watan yanzu
Sammani almajirin gidan nan fa, Sammani dai mai zuwa.
Ƙarya kike yi, saurayin ki ne billahi lazi. Ƙarya kike.
Mai gida.
Dama yaron nan na fahimci kin fi zuba mai abinci a kai. Akwai abin da kike saka a tsakanin ki da yaron nan.
Mai gida, wannan yaro ɗan ƙaramin nan, haba mai gida.
Ko kuna rena abun ubanki.
Haba mai gida.
Lalle ma yarinyar nan to billahi lazi ba za ki jin gaya miki. Zaman ki a cikin gidan nan ya zo ƙarshe. Ba zai yi in na fita ki fita ba, ba asibiti kike zuwa ba. Ba inda kike zuwa sai dai gidan irin samarin nan masu asdawo.
Mai gida, shi.
Me ya halatta? Takardar saki ce ko me?
Mai gida, asibiti fa na Ƙaruwa ba aka samu.
Eh? Ƙaruwa? Ban gane ƙaruwa ba. Yawan gwari-gwarin fahimta.
Mai gida dai ƙaruwa dai aka samu. An samu ƙaruwa na rashin lafiyar nawa, ashe ciki ne.
Da waye miki cikin?
Mai gida, kamar yaya waye min ciki?
Ni fa ba za ki jin gaya miki ba wata lafiya ce da ni ba. Ƙarya kike yi, sai ki ɗauki takardar ki je ki kai wa wa'anda suka yi shi. Dama an ce a unguwar nan duk samarin da suke shigowa gidajen nan suna da yawa.
Ba mai gida.
Wallahi ba na bane. Dan ni ba ma lafiya ce da ni ban gaya.
Mai gida, ba za ka min haka mai gida. Aure fa muka yi da kai ba na fita fa sai da sanin ka, kai ka sani mai gida.
Yanzu kin gaya min kika fita, sai da kika je can yawon ki ya tabbatar miki ciki ne da ke, sai kika dawo gida kika ɗauki takardar munafunci kika ajiye. To wallahi ki nemi me shi. Billahi lazi ba ni bane.
Duniya ce.
Me kika roƙan mana ke?
Aljanna.
Aljanna?
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Da mu da musulman mu baki ɗaya Allah gafarta musu.
Amin ya Allah.
Bayan aljanna sai me kika roƙan mana?
Na roƙi Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da junanmu da samu da rashi.
Yawwa.
Haba mai gida, magana fa nake.
To magana ki fito a cikin ɗaki yake magana?
Haba mai gida, ya kamata ka saurare ni, magana nake maka.
Da Allah dakata. Duk wanda kika gani yanzu ba shi da lafiya. Ko ruwa aka samu shigewa ne.
Mai gida, ni ka taimaka min, asibiti zan je, don Allah ka ban kuɗi in je asibiti ma ba za ka iya.
Oh, ke yanzu dan jarin da muke dan jalauta su kike in kwashe su gaba ɗaya miki magani. In dawo mu zauna ɗa kwance uwa kwance ko?
Haba mai gida, jinya fa ya kuma komai fa.
Ke da Allah mutum bai da lafiya ya samu ruwa ya samu guri ya zauna. Allah zai kawo mai sauƙi a duk inda yake. Ƙaruwa? Ban gane ƙaruwa ba. Yawan gwari-gwarin fahimta.
Mai gida dai ƙaruwa dai aka samu. An samu ƙaruwa na rashin lafiyar nawa, ashe ciki ne.
Da waye miki cikin?
Mai gida, kamar yaya waye min ciki?
Ƙarya kike yi, sai ki ɗauki takardar ki je ki kai wa wa'anda suka yi shi. Dama an ce a unguwar nan duk samarin da suke shigowa gidajen nan suna da yawa. Yau an taka ba sai iska matsiyaci. Kai ne kake shigowa gidan matan aure kake iskanci da su ko?
Mai gida.
Wallahi wallahi.
Sammani ne.
Wanda sammani? Wanda ne yake juna biyu ne. A'a, ɗauko takardar nan ki bashi kayansa. Na san da ba shi ne.
Shi ne ne.
Shi ya miki juna biyu ma.
Duniyar da jemage ya shiga ya shawagi a nan mujiya ke yada zangonta, haka zalika komai nisan dare gari zai waye. Duniya ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ƙawata, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ke ce a gari?
Wallahi ni ce, sannan ki. Ai ƙawata, kin ga yadda kika yi fresh kuwa, kin yi kyau. La gaskiya kin yi sa'ar miji.
Kawai dai kina faɗa kalan zolayen ne ko?
Kai? Wallahi ni sai yanzu fa na ƙara ganin kin yi bulbul ɗin nan irin kin kyan nan. Allah kuwa, ji wannan akan fa kuna morar duniya.
Idan ka kuskura a layin da kake tafiya kake rogo kallon kitse, to tabbas za a kai ka a baruka, dan wani lokacin jama'a suna yi kallon wuta a makera ne kuma sai a same ta a masaka.
Na je gidan ƙawata, na je ɗaya, na je biyu, na je uku, in gaya miki na ga abubuwan duniya, abin jin daɗi, abin ban sha'awa a cikin gidan nan gaba ɗaya burge ni. So fa nake a auren mijinta.
Kashe auren ki zaki?
To tuni ma wannan zaman ƙaddara da nake a cikin gidan nan, zama ba zama asara. Ai yanzu in gaya maki gishirin zaman duniya su ne kuɗi da hutawar rayuwa.
A tunaninta na ta sauya juyin juya hali domin ganin cewar wancan kallon kitse da take rogo tabbas yana neman kai ta baro ta.
Karɓi nan. Ki ce na sake.
Alhamdulillah, na gode. Dama zaman wannan kawai muke jira a gidan nan. Mu bar ma gidanka.
Ki bari wani gida ce muke na
Kare.
Kamfanin K Sarrafin Productions.